Tafa. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da mu ce ya kira wa kansa ruwa, duk da dai ya bayyana akan cewa ya riga da ya san cewa tabbas dama sai ya zagu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma wasu 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka dai fara sako bidiyoyin martani ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, jim kaɗan dai bayan da ya fara cika alkawarin da ya ɗauka kan cewa sai ya yi waƙoƙi matuƙar idan ba sako Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulki ga dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Nijar ba. Jim kaɗan dai aka ji ya fara sako waƙa mai suna Cali, daga bisani ya ƙara sako wata, wanda a halin yanzu dai yana ƙoƙarin sako bidiyoyin waƙoƙin. Hakan ne dai ya sa 'yan Nijar da dama suka fusata, suka fara maida masa martani, yayin da wasu ma suke zage-zage, wasu kuma suke masa martani daidai da irin abin da ya kira Abdurrahman Tchiani a matsayin mai garkuwa da mutane. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma 'yan takaitattun bidiyoyin mutanen ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya akan martani da suka fara yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ba ma taɓa yarda ba zumuntar da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu na arewacin Najeriya ta lalace. Inda nake kira ga 'yan uwana, musamman shugabannin Najeriya na arewa da kuma malamanmu manya-manya na arewa, ku yi tsaya kan ga magana. Idan kai ɗan Nijar ne ko ɗan Najeriya ka ci karo daga bidiyo, ka tura ma duk wani ɗan uwanka da wanda ka sani, za a faɗa muku sharrin da ke cikin wannan bawan Allah wanda Faransa ta turo shi ta hannun karnukanta. Wannan mawaƙin, ina kira ga shugabannin arewacin Najeriya da manya-manyan malaman arewacin Najeriya wanda muna ganin su a matsayin malamanmu, su tsawata akan waga magana. Ku tsawata akan waga. Assalamu alaikum la famille, la famille, barkamu da warhaka la famille. Ina son wanda ya haɗu da bidiyon, abu na farko da zaka ka tura ma al'umma biyu ita. Al'ummar Niger da al'ummar Najeriya. Idan ɗan Najeriya ne ke ka haɗu da wannan bidiyo, ka tura ma 'yan wanka ita 'yan Najeriya. Idan ɗan Niger ne kuma ka haɗu da ita, ka tura ma 'yan wanka 'yan Niger. Wato yau zan yi magana akan wani mawaƙi, zan haɗa muku gaskiya abin. Wato yau ina magana akan Rarara. La famille, magana gaskiya guda ce. Rarara ajanda gare shi na karnukan Turawa, karnukan da su kuma Faransa ta turo su. Ajanda guda ce. Ta ƙaƙa za a haɗa al'ummar Nijar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a haɗa su haɗa? Dole sai an samu wani abu wanda zai hito da wani al'umma su cakuɗu su ɓata tsakaninsu. Amma mun san abin da Rara yake sa shi aka yi kuma turo shi aka yi. Ajanda shi ta ɓoye ita ce, ya za a haɗa al'umman arewacin Najeriya da Nijar faɗa? Me yasa nace haka? Yau duk duniya ta shaida cewa idan kana so ka ɓata ma ɗan Nijar rai, to ka taɓa ƙasar shi ko shugaban shi. Duk irin makamin shi da ilimin shi da hankalin shi, za ka ga ran shi ya ɓaci. To ta ƙaƙa za a sa wannan abin a ɓata ma 'yan Nijar rai? Dole aka biyo ta hanyar Rarara. Amma mu mun san sarai Rara sa shi aka yi. Da haka ina son mutane mu gane abu guda. Ajandar Rarara ajanda ce ta ɓoye wanda Faransa ta ba karnukanta, su kuma ko suka sa Rara a gaba don ya ci mutuncin shugaban ƙasanmu. Mu kuma hankalinmu a lokacin zai tashi. Mu kuma hankalinmu zai tashi a lokacin mu ɗauki wasu matakai. Idan muka ɗauki wasu matakai na tsakaninmu, ‘yan uwanmu su ma na arewa za su ɗauki wasu matakai, amma mu yi tunani mu kiyaye. Nan zan kira ga shugabannin Najeriya na arewaci wanda muna ganin cewa mu ‘yan uwanmu ne, da malamansu wanda muna ganin cewa malamanmu ne, ku yi tsaye akan wagga magana ta Rara. Wagga magana, idan Rara ya saki wannan waƙoƙin, Rarara iya son ya haddasa husuma. Kada ku gan shi akan mawaƙi ne wai yayi waƙa ta wuce. A'a, waƙa babu abin da ba ta iya haddasa ba. Da haka ina kira ga al'ummar Nijeriya na arewacin Najeriya, musamman musulmi ɗan uwanmu, Shugabanni da malamai, ku yi tsaye ku sha kunnan Rarara akan abin da yake na yanayi. Babu al'ummar da za a taɓa shugabanta, shugaban ƙasanta da mutuncin ƙasarta, al'ummar nan ta yi shiru. Idan mun yi shiru, wallahi cikin mu akwai wanda bai yiwa su yi shiru. Idan abin yayi yawa, kowa yayi shiru, akwai matakan da ake iya ɗauka wa'anda wal'az billahi ba su gyara mutane. Magana gaskiya ita ce Rara ajanda shi ta hito. Faransa ce ta tura karnukanta, su ko suka tura shi don cin mutuncin ƙasar shugabanmu. Su ko 'yan Nijar su yi magana, su mai da raddi, ɗaya ɗauku daga cikin mutanen Rara su mai da raddi. Daga nan husuma ta fara, a zo a rarraba kanunmu. Mu ina tabbatar muku cewa da ɗan Nijar da ɗan Najeriya na Arewa, wallahi 'yan uwa muke. Amma ina kira ga shugabannin Arewa da malaman Arewa, ku taka marara birki, ku taka marara birki 'yan uwa. Babu gaskiya, wanga abun wani abu ne na daban. Shugabannin Najeriya na Arewa da malamanmu na Najeriya na Arewa, ku tsawata akan wanga magana. In zama ya kamata ku yi zama na musamman akan Rara, ku yi shi. Wanga saƙo ne nike badawa. Tsakaninmu da arewacin Najeriya, wallahi summa tallahi zumunta ce mai ƙarfi. Amma ajandar Faransa ta hora aiki akan wanga zamantakewa na tsakaninmu, tunda Faransa ta hiddo ajandar ta, amma ta tura karnukan da suka tura Rarara. La famille.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin martani da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka fara maida wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan waƙar da ya yi na Tali Motar Ƙaya, waƙar da ta yi gagarin matuƙar tawa dubbannin al'umma hankali, ba ma iya 'yan ƙasar Nijar ba, hatta 'yan ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci.
La famille, la patrie ou la mort nous vaincrons.
Su ma dai sun nuna takaicinsu tare kuma da ba 'yan Nijar haƙuri akan cewa su ma karan kansu fa haƙuri suke da mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara, domin shi ma dai duk wasu abubuwa da ke faruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya, maimakon ya fito ya yawa basiransa gurin da al'umma za su samu sauƙi, ya isar da sako ta wannan ɓangare, amma sai dai kawai a ji yana ƙara hura wutan abin tare kuma da nuna shugabanni akan cewa tabbas duk abin da suke suna kan daidai. Wasu lokutan ma hannuna yake talakawan arewacin ƙasar ta Hannuna yake akan cewa talakawan arewacin ƙasar ta Najeriya suna godiya, kuma kazalika suna jin daɗi ga shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Jim kaɗan dai kuma sai aka ji Rara ya sake dara a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda wasu dai suke tunanin cewa tabbas Rara kwangila fa ya karɓo, domin Rarara fa baya aikin banza. Idan ka ga Rara yana waƙa, to fa tabbas an shaƙa masa maƙudan kuɗaɗe ne, wanda hakan ne wasu shugabannin arewacin ƙasar ta Najeriya waɗanda suke ganin son ganin an dawo da Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya, su ne dai za su iya bashi wannan kwangila domin ya fara waƙe-waƙe, domin ya fara jawo hankulan al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tabbas fa waƙan da Rara ya fara sakowa ya matsa gagarumin tada hazo, yayin da dubbannin al'umma ne dai 'yan Nijarawa suka fara fitowa kunsu da kwarkwatan, suka fara tofin allatsi ne tare kuma da martani na baƙaƙen maganganu ga mawaƙin, musamman ma dai akan irin yadda yake danganta Abdurrahman Tchiani da suna ɗan kidnapping mai garkuwa da mutane, wanda hakan tabbas bai yi wa al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar daɗi ba. Irin yadda wasu 'yan Nijar ɗin ma suke ganin cewa tabbas matuƙar Rarara idan yana buƙatar ci gaba ne, ai kamata ya fara waƙoƙi yana gaya wa shugabannin arewacin ƙasar ta Najeriya idan matuƙar tabbas gyara yake buƙata, domin aka duba da arewacin ƙasar ta Najeriya inda dai suke fama da matsaloli da dama, musamman ma dai matsalan taɓarɓarewar tsaro. Irin yadda ga yadda Turji har yanzu dai yana ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, yan bindiga suna abubuwan da suka ga dama a arewacin ƙasar ta Najeriya, amma bai taɓa yin waƙa ya nuna irin halin kunci da kuma rashin tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da arewacin ƙasar ta Najeriya ke fuskanta ba, sai dai kawai yayi waƙa ya ringa yaba shugabanni akan cewa tabbas suna kawo gyara, wanda hakan har ya fara jawo hankulan wasu malamai inda suka fara kiran Rara da ya gaggauta tuba, tare kuma da kiransa ya yi tuba, domin irin wa'innan abubuwa da yake yi tabbas baya kan daidai. Matsakar idan ya sake ya mutu, to fa sai dai kawai a ce inna lillahi. Tabbas in aka yi duba da irin halin kunci da arewacin ƙasar ta Najeriya suke ciki, to fa tabbas in dai tabbas mawaƙi Dauda Kahutu Rarara mutane ne masu kishin arewacin ƙasar ta Najeriya, to kamata ya su ringa baza capacity ɗinsu wurin jawo hankulan shugaba, tunda Allah ya riga da ya hore masa baiwan waƙa, sannan kuma Allah ya hore masa tarin dukiya iya gwargwado. Kamata yanzu ya rungumi al'umma, ya koma yana kiran shugabanni da a kawo arewacin ƙasar ta Najeriya ɗauki akan irin halin da suke ciki.
Ba wai ya koma can ƙasar ta Nijar ya ringa sukan wani shugaban ƙasa ba, yana nuna kan cewa tabbas shugaban ƙasan baya kan daidai. Su fa 'yan Nijar sun fito kunsu da kwarkwatan sun nuna kan cewa tabbas ba sa goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya ko kaɗan, saboda irin zaluncin sun da ake, domin kan magi ya riga da ya waye, an jima ana kwasan dukiyoyinsu, ana almandana, ana sace dukiyoyinsu, Faransa tana abin da ta ga dama. Amma kuma yanzu sauƙi ya zo, an yanke alaka da Faransa da kuma Amurka da dai sauran ƙasashe masu cika aljihunsu da dukiyar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan 'yan Nijar suke ƙara yaba gwamnatin CNSP tare kuma da jinjina ga gwamnatin CNSP din akan irin ƙoƙarin da Abdurrahman Tiani da kuma sauran tawagansa suke yi na tabbatar da ingancin tsaro tare kuma da bunƙasa tattalin arziki da kuma tabbatar da ingancin zaman lafiya a cikin ƙasa, wanda hakan yake ƙara faranta 'yan ƙasa. Amma sai kuma aka ji mawaƙi Rara ya fito yana danganta shugaban a matsayin mai garkuwa da mutane, a matsayin ɗan kidnapping, a matsayin wanda ma bai ma san abubuwan da yake yi ba, wanda hakan ke ci gaba da ƙara fusata 'yan ƙasa, inda 'yan ƙasan dai suka fito suna martani akan cewa tabbas mawaƙi Rara fa bai musu adalci ba, kuma matuƙar idan bai da dama ya goge waƙoƙin nan ba, kuma kazalika matuƙar idan ya kuskura in ya ci gaba da yin waƙoƙin nan, to fa tabbas 'yan Nijar fa inda suka fito ƙozar kwakwatan akan cewa matuƙar idan bai daina irin wayannan abubuwa, to fa tabbas su ma za su fara saka kafan wando ɗaya da shi. Yanzu dai an zuba ido a gani, shin Rara zai dakata da wayannan waƙoƙi ne da ya fara wa shugaban ƙasar, ko kuma a'a zai ci gaba ne kamar yadda ya faɗa akan cewa za su saka kafan wando da gwamnatin CNSP matuƙar idan ba su sako Muhammadu Bazoum ba, to fa tabbas shi kuma ba zai taɓa daina sako waƙoƙi ba. Sai da wasu na ganin cewa tabbas Rara fa kama akwai rashin tarbiyya a wannan ɓangare, tunda duk inda aka ce shugaba ne ya zama dole a bi shi, kai shugaba kowane irin shugaba ne, balantana ma a ce shugaban ƙasa. Kuma a cikin 'yan ƙasan idan aka raba 'yan ƙasan cikin kaso 80, kaso 80 gaba ɗayansu suna goyon bayan Brigadier Janar Abdurrahman Tiani, iya kaso 20 ne kacal za a ce suna goyon bayan haɓararren shugaban ƙasan wato Muhammadu Bazoum, da kuma son buƙatar ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya cikin ƙasa. Wanda wasu ke ganin cewa tabbas Rara shi ma fa kamar ya ɗauki tsagin da ba daidai ba ne, wanda har arewacin ƙasar ta Najeriya suke cewa su fa ba su yi mamaki ba akan wannan waƙoƙi da mawaƙin ya fare a Nijar, domin arewacin ƙasar ta Najeriya ma fama da shi ake, baya duba, baya tausayin al'umma, kuma kazalika baya amfani da basira da kuma ɗaukar da Allah ya masa tare da baiwan da Allah ya masa gurin kiran shugabanni da kawo agaji da kuma gyara arewacin ƙasar. Sai dai kawai a yana waƙoƙi yana yaba wa shugabanni akan cewa tabbas suna namijin ƙoƙari, kuma arewacin ƙasar ta Najeriya suna godiya.